Alaramma, mu yi gaba kaɗan.
Alhaji. To.
Mun aje wannan. Wato akwai wata magana. Shi Sahihul Bukhari shi ne farkon da ya fara ƙaryata littafin bayan ya yi shi ya gaya ma shi ya ƙaryata, amma sai in kana da lura, kana da hankali. Shi yanzu shehin kwarkwata, bari mu kawo shi cikin maganganun da muka yi na cewa ya ƙara gaskata mu. Kasan can sun ce sai Imamul Bukhari bai taɓa yin aure ba har ya ƙara rayuwar shi. To ka san wani abin mamaki? A cikin littafin shi kuma shi Bukharin shi ya kawo wani hadisi wanda manzon Allah ya ce duk wanda ya zama dalilin ya shagalta da ibada ya ƙi yin aure, to manzon Allah ya ce ba shi ba shi. Shi ɗin kuma an ce ya shagalta da ibada ne bai yi aure ba saboda sha'anin tattara hadisan manzon Allah har ya rasu, kuma shekarar shi 60 da wani abu. Amma kuma shi ya kawo wani hadisi wanda manzo Allah ya ce duk wanda ya ƙi yin aure wai dan ya mai da lamari ga Allah ya ta ibada ya ƙi yin aure, to manzo Allah ya ce ba shi ba shi. Wa fara ƙaryata littafin?
Shi.
Shi da ya abin shi ya ƙaryata shi.
Kwarai ko.
Amma duka bari mu kawo a rubuce a cikin Bukhari da kuma a bakunan malamansu. Bismillah. Saboda ka san in muna fassarawa da kanmu to suna iya cewa a'a, mun yi fassarar san rai. Bismillah.
Imam Bukhari, wannan Sahih Bukharin da kake gani fa, bayan ya gama duk yawon duniya wajen tattaro hadisan a wajen malamai, ya hana kansa aure, don in yi aure ya zauna ya tara iyali, yawon neman ilimin ba zai yi ba, sai ya haƙura. Bayan ya gama tara hadisan sai ya dawo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina, ya tare a nan rauda inda manzo Allah ya ce baina baiti wa munbari raudatun min riyadil janna, tsakanin gidana da munbari na da nake hawa in yi khutba, manzo Allah ya ce ƙasar aljanna ce Allah ya sa aka ɗauko aka shimfiɗa min, kamar irin welcome carpet ɗin nan ja da ake shimfiɗa wa shugabanni. Shi manzo Allah saboda girmamawa, ƙasar aljanna Allah ya sa aka ɗauko aka baza masa wajen. To Bukhari sai zo ya tare a wajen. Duk hadisi ɗaya kan ya rubuta a Sahih Bukhari sai ya je ya yi wanka, ba alwala ba, wanka, sai ya zo ya sallah raka'a biyu a wannan wajen rauda, sai ya roki Allah ya ce ya Allah, na gama duk abin da zan iya yi na wahala na in tattaro in tantance wannan maganar annabin ka ce. Allah, in ka yadda maganar annabin ka ce, ka bani izini in sa a littafin nan. Da haka ya haɗa Sahih Bukhari.
Ah, ashe shi ya hada shi, ba wahayi ba ne kenan.
Gaskiya ne.
Ko da haka ya hada Sahihul Bukhari. Yau da ku kuma kuka ce wahayi ne ko ƙarya ce dama?
Haka suka ce.
Sannan kuma yanzu shi ya fara shakka da shi, tunda kaji ya he da ya shakku ya ce to Allah, wannan abu in daga gare ka ne ka bani iko. Wa ya fara shakka?
Buhari.
Shi ya fara shakku.
Ƙwarai.
Qur'ani mun taba zuwa zamu karanta mu ce wannan littafi in naka ne to. To yanzu shi ya hada abun shi, kaji an ce da haka ya hada Sahihul Bukhari, ashe shi ya hada shi.
Kwarai ko.
To ina labarin da aka ce man wahayi ne ko ƙarya ce? Kuma ga yanzu shi ya fara shakka yana cewa to wannan abu in gaske ne daga wurin ka yake, Allah ka bani iko in rubuta. Kenan shi ma yana shakka. To magana yanzu ba an ce ga ya ƙi yin aure ba, ya haƙura da aure saboda wannan hidima. To shi ya kawo hadisi, ba ni Sahihul Bukhari gashi nan. Na farko gashi, mu ɗaga shi Bishir kwamfuta, bismillah. Sahihul Bukhari al-mujalladu salis, wato mujalladi na uku, hadisi na 563 wanda Anas ya kawo. Wato wasu mutane ne guda uku wai sai suka je gidan manzon Allah wajen matan shi, sai suke tambaye irin ibadun da shi manzon Allah yake yi. Bayan matan sun gaya ma waɗannan mutane guda uku, qala ahaduhum, sai ɗayansu ya ce amma ana usallin laila, zan ci gaba da yin sallar dare abadan, har abada ba zan ƙara yin bacci ba daga yau. Gudan ya faɗa. Da ya ji irin ƙoƙarin da manzo Allah ya ce to shi yau ya ɗauki alƙawari ba zai ƙara yin baccin dare ba, kawai zai riƙa sallar dare. Wa qala akhar, shi kuma ɗayan ya ce asumu dahara wala ufdir, ya ce ni kuma ba zan ƙara cin abinci da rana ba, zan ci gaba da yin azumi har abada. Wa qala akhar, na ukun na ƙarshe kenan, ya ce ana a'tazilun nisa, ni kuma zan nisanci mata, fala atazawwaju abadan, ba zan yi aure ba har abada. Jin haka faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ilaihim, sai manzon Allah ya zo wurin su, faqala, sai ya ce antumul lazina qultum kaza wa kaza, ku ne kuka riƙa cewa kaza kaza, na ji abin da kuka ce. Ina fata an gane. Ya ce amma wallahi inni la akhshakum lillahi, ya ce kun ganni ni Annabi Muhammadu na hi ku tsoron Allah, wa atqakum lahu, kuma na hi ku Tsare dokokin Allah. Walakin ni, sai dai ni ɗinnan da kuka ganni, asumu, ina yin azumi, wa ufdir, kuma ina yin ranakun da bana azumi, kuma wa usalli, kuma ina yin sallah, wa arqudu, sannan kuma ina yin bacci, wa atazawwajun nisa, kuma ina auren mata. Dan haka famar ragiba an sunnati fa laysa minni, duk wanda ya kyamaci ɗaya daga cikin waɗannan sunnonin nawa, ya ce to bana tare da shi. To ina Bukhari da ya ƙi yin aure saboda haɗa hadisai, ya shekara sama da 60 bai yi aure ba, kuma shi ya kawo wannan hadisin cewa manzon Allah ya ce wa atazawwaju, ina yin aure, dan haka fa man ragiba an sunnati, duk wanda ya kyamaci sunnata ya ƙi yin aure, fa laysa minni, bai tare da ni, in ji Annabi.
Gaskiya ne. To.
Kuma shi ya kawo hadisin wa cikin littafin shi ne, ga yana Sahihul Bukhari ne. Eh? Ga Sahihul Bukhari ne.
Ƙwarai ko.
Kuma shi ne aka ce ya ƙi yin aure. Kuma yanzu shi ya kawo cewa manzo Allah ce duk wanda ya ƙi yin aure wai dan ibada, to Annabi ya ce bai tare da ni. Yanzu shi ya da bai tare da Annabi kenan, sun bata, sun yi baran baran. Shi yasa wannan abin, shi yasa ake cewa kaka aiki da hankali. Dan kana sanyo hankali cikin magana, to harkar ta rushe kwata kwata.
Ƙwarai ko.
Kuma saurara ka ji, wannan ya tabbatar ma da wannan magana. Bari a kawo profesan zato na hadisi, ka a ce ban fassara hadisin daidai ba, bari profesan zato ya fassara masa ya bayani.
Ba zai yiwu ba ɗa namiji ya yi rayuwa mai kyau, mai nutsuwa, mai ma'ana sai da ya mace. Haka nan ita ma ya mace ba za ta iya rayuwa mai kyau, mai nutsuwa a duniya ba sai da ɗa namiji. Haka kowa yana da buƙatar kowa.
Kenan yanzu shi dai Imam Bukhari bai yi rayuwa mai kyau ba kenan.
Ƙwarai ko.
Dan yanzu abin da ya ce shi wannan, bayan da za a yi mutum ya yi rayuwa mai natsuwa kyakkyawa sai da ya mace. Ga kuma Imamul Bukhari su da kansu sun faɗa cewa shi kuma bai yi aure ba sama da shekara 60, haka ya ƙare rayuwar shi ya mutu. Tukka da warwara ke.
Tuƙa da warwara.
Kai, Allah karama mu da shirme.
Amin.
Yanzu wannan abin shine za a je a cika ma kan shi, ka yi profesa, ka hito da takardu, ana cewa ai ya gama karatu, ya ƙare karatu, kuma shirme kawai ya koyo.
Ne kawai ne.
A gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi wata 2 ba dora tukunya ba. Haka ne ko ba haka bane? Annabi san da ya bar duniya, miliyan nawa ya bari a duniya? Miliyan nawa ya bari? Akwai alkabba ne ma a hannun jingina san da ya bar duniya, kuma abinci aka karɓo, aka ba da jingina ta aka karɓo abinci. Kai, Sayyidina Ali radiyallahu anhu a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. An taɓa samun ranar da abin da za a ci a gidan babu. Kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar ya fito ya haɗu da Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar ya ce, "Umar, ina zaka je?" Ya ce, "Gidanka zan je." Ya ce, "Ni ma da gidanka na nufo." To iltika saki ne ni kenan. To me fito da kai? Ya ce, "Wallahi yunwa ta matsa min lamba, ba abinci a gida. Na ce bari in zo gidanka a matsayin ka na aboki ko zan samu." Ya ce, "To ni ma abin da fito da ni ba mai abinci a gidan shi." Abubakar da Umar radiyallahu anhu. To ya za a yi? Sai suka gaisa. Ya ce, "Ina za ku je?" Suka ce, "Gidanka." "Me za ku yi?" Suka ce, "Yunwa ce ta fito mu muka rufe inda kake." Ya ce, "To wallahi ni ma ita ta koro ne, wai da zan nufi inda kuke." To yanzu za a yi? Ce, "To ku zo mu tafi mu nema ga Allah."
To wai ku me zai hana ku yi wannan koyi yanzu, tunda dai shi talauci ɗin nan sunna ne?
Ƙwarai.
A rasa abin da za a ci sunna ne ko ta manzon Allah. Da shi to wai ba kuma ne kuke ce mana sayyidina Abubakar kuma ba mai kuɗin shi?
Haka yake.
Ko ƙarya ce dama?
Kuma yana raye lokacin.
A'a, da shi ne fa gaya da shi da Umar sun rasa abin da za su ci. Ko baka ji farkon magana bane? Shi wa an ce sayyidina Abubakar din ne ya fito ya rasa abin da zai ci, ya haɗu da Umar, suka rasa yadda za su yi, shine suka ce gidan manzon Allah.
To.
A'a, Allah ma baka ji ba. A'a, baka ji ba. A'a, baka ji ba.
Ya ji.
Tunda haka ce kila yana raye a lokacin. A'a, wallahi baka ji ba. Wallahi baka ji ba. Ku saurara da kyau.
A gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi wata 2 ba dora tukunya ba. Haka ne ko ba haka bane? Annabi san da ya bar duniya, miliyan nawa ya bari a duniya? Miliyan nawa ya bari? Akwai alkabba ne ma a hannun jingina san da ya bar duniya, kuma abinci aka karɓo, aka ba da jingina ta aka karɓo abinci. Kai, Sayyidina Ali radiyallahu anhu a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. An taɓa samun ranar da abin da za a ci a gidan babu. Kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar ya fito ya haɗu da Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar ya ce, "Umar, ina zaka je?" Ya ce, "Gidanka zan je." Ya ce, "Ni ma da gidanka na nufo." To iltika saki ne ni kenan. To me fito da kai? Ya ce, "Wallahi yunwa ta matsa min lamba, ba abinci a gida. Na ce bari in zo gidanka a matsayin ka na aboki ko zan samu."
Ya ce to ni ma abin da fito da ni kenan, zan je gidanka. To ya za a yi? To duka sosai ya hau kanmu. Ba mai abinci a gidan shi, Abubakar da Umar radiyallahu anhu. To ya za a yi? Suka ce to mu tafi gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma dan samu wani abu. Sun kama hanya za su nufi gidan, sai ga Annabi ya haɗu da su. Sai suka gaisa, ya ce ina za ku je? Suka ce gidanka. Me za ku yi? Suka ce yunwa ce ta fito mu muka rufe inda kake. Ya ce to wallahi ni ma ita ta koro ni, wai da zan nufi inda kuke. To yanzu za a yi? Ce to ku zo mu tafi mu nema ga Allah.
Kaji abun ya masa daɗi, ya dariya suke. To ni abun da nake mamaki shine, to yanzu tun da shi wannan abu gadon shi muka yi, talauci da tsiya kenan, rishin babu abinci sunna ne. To ku yanzu ya aka kuma kuka yi manyan cikunna?
Gaskiya ne.
Tun da wannan abu ya zama sunna dai, ya zama wannan abun shi ne muka gada a musuluncin mu.
Haka ne.
Billahi, a'udhu billahi. To wai ina tarihin da kuke ba da kuma na shi Sayyidina Abubakar, kuke cewa mai kuɗi ne?
Ƙwarai ko.
Ga shi ga baki ɗayan sahabban da manzon Allah an rasa abin da za a ci, abin da za a ci fa. Ya kamata mu dawo taitayin mu. Qur'ani kuke karyatawa wannan, dan Allah ya gaya mana shi manzon Allah mawadaci ne. Ba wai magana ya hito yana neman abinci, shi muminan ke taruwa su shiga cikin gidan shi su ci abinci, kuma gidajen ba ɗaya ba. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا دعمتم فانتشروا ولا مستانسين لحديث.
Ya isa ba. Ka san shi kai ko an kawo muku hari kenan yanzu babu shi, an ba Yahude shi jingina, shi ba Yahude ya kare kan shi, shi kuma zalla in za a kawo mai hari bai da silke.
Haka yake.
Eh, to tambaye shi ne, shi yanzu wannan abun me kuke karantar da mu a musulunci? Martaba da falala irin ta talauci kenan.
Haka yake.
To ku ya kai ba ku koyi da wannan sunna ita? Ga manyan gidaje, ga riguna, ga motoci, duk kuna shi, kuma kun ce manzon Allah da shi da sahabbai sun rasa abin da za su ci, wannan shine sunnan mu. To Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi masu imani, kenan gidan manzon Allah suke shiga su ci abinci. Sai aka ce to ga doka wajen shiga, la tadkhulu buyutan nabi, kada ku riƙa shiga gidajen manzon Allah barkatai ba tsari, illa an yu'zana lakum, sai in an maku izini, ila ta'amin ghayra nazirina inahu, zuwa ga cin abinci, shi ma kar ku je ku jira da huwa abincin. Walakin idza du'itum, in an kira ku, fadkhulu, ku shiga, fa idza da'imtum, in kun ci abinci kun kare, fantashiru, kowa tashi ta inda zashi, wala musta'nisina li hadisin, kada ku shanta ke kawai ku ta labari. To yanzu wanda ake tattara gidan shi a ci abincin shine kake cewa da shi da sabon duk sun yi to sun rasa inda za su je su ci abinci. Kuma Allah ya gaya mana ga yadda ya same shi, alam yajidka yatiman.
ألم يجدك يتيما فآوي ووجدك ضالا فهدي ووجدك عائلا فأغني.
Kaji, wajadaka, shi Allah ya same ka ailan talaka, fa agana, sai ya wadata ka, ya zama kai mai kuɗi ne.
Haka yake.
To ya za a ku ce kun ga in aka ce an wadata shi, to wannan kuma ƙarshen rayuwar shi ne kuke cewa ya rasu ya bar kayan nashi jingina. Kaga kenan in ma kun ce a farko an same shi, kakka kawo hujja da shi ka ce ai ailan, ai an same shi bai da shi ne. To ku kun tabbatar da talaucin ne fa har ranar mutuwa, don ga ya ba da bargo jingina. Ko mu ce ya ba da silke jingina, ko kuma mu fassara yadda Sardaunan Maula ya fassara, ya ba da alkyabba jingina. Mu kalli wannan karatun da kyau. Allah nan, Allah ne ke gaya mana manzon Allah mawadaci ne. Can kuma Bukhari ne ke gaya mana manzon Allah bai da shi, matalauci ne, ya rasa yadda zai yi da shi da sahabban shi, suna ta neman abinci, sun rasa gidan da za su je. Abubakar ya fito, Umar ya fito, sun haɗu sun rasa yadda za su yi, sun tai gidan manzon Allah, shi ma wai yunwa ta koro shi. A'udhu billahi. Kuma duk wanda fa aka ce ma mahaifin shi cikin wannan halin ya rayu, wallahi al'azimi duk cikin su sai ransu ya ɓaci.
Haka yake. Tabbas.
Kuma inda yake da tuka da warwara, sun cewa hajjatul wada'i da yayi, hajjin bankwana, sai suka ce da ya aikin hajji sai da ya yanka raƙumi 100. Kuma wata 2 da 'yan watanni ne ya rasu bayan ya yi wannan hajjatul wada'in, bai karasa wata 3 ba, wata 2 da watanni.
Aka ce ya rasu. To a wannan aikin hajjin da ya na bankwana, wanda daga shi bai ƙara yin wani aikin hajji ba, bayan wata 2 da wani abu ya rasu, an ce raƙumi 100 ya yanka. Ya yanka 63 da hannunsa, saura 37 kuma aka ce sai na Aliyu ya yanka mashi. To a cikin wannan watannin ne komai ya ƙare, ya rasa abin da zai ci, har ya bar jingina. Kai. Ni wani karatun ya rasa yadda ake ana a garanta maka a zaure haka yadda ka taso a matsayin ka ɗauko ilimi. Eh? A ya kamata duk wanda ya gaya maka wannan kan ya rufe baki ka miƙe tsaye ka ce gaskiya ba na wani abun bai yi wa.
Gaskiya ne.
Kawai ka hito yana cewa ji ka ji mana ka hito, kawai ka ƙyale shi. Saboda na tabbata in mahaifinka ake cin mutunci irin wannan ba za ka yadda ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda an sha ana rirriƙe mutum a tambaya a ce ya aka yi, a ce baba na zaga. Da an gaya mahaifinka bakan magana take idanuwan kake canzawa.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
To amma sai kai zanne ana gaya wa manzo Allah wai da sunan wannan abun falala ce.